Ya salam. Lafiya kuwa?
Ba komai.
Ya za ki ce min ba komai, Aisha? Ki gaya min gaskiya. Ko dai mafarki kika yi?
Wata ce take bibiyar ka, za ta raba ni da kai.
Wa gaya miki?
Na ganta a cikin mafarki na.
Aisha.
Wallahi.
Aisha, ki daina la'akari da mafarki. Yanzu abin da nake so da ke, kafin ki koma baccin nan, kar ki sake ki koma ba tare da kin yi addu'a ba. Kin ga, kan ma ki koma, ki tashi ki shiga bayi ki yi alwala, ki zo ki yi sallah raka'a biyu, ki yi addu'a sannan ki koma baccin. Kin ji ko? Tashi. Tashi mana. Haba. Ki tashi.
Anwar. Wai ni na kasa mata inda zan fito da wannan. Ya kamata a kawo ƙarshen wannan dambarwa tsakaninka da kai da Anisa.
Kuma ai Anisa ai yarinya ce, yarinta ce ta sa. Insha Allah ina ɗan ba ta za ta warware, za ta gane abin da nake nufi.
Anwar, ya kamata a kawo ƙarshen wannan dambarwan da kuke yi. Ni fa idan mutum ya ce baya so na, haƙura nake da shi. Ya kamata a ce ka haƙura da yarinyar nan.
Aina'u, Aina'u taki ko Aina'u tawa?
Aina'u tamu duka mu biyu.
Aina'u ai muna zaman lafiya da ita, kuma Allah sa dai ba ta ce na mata wani laifi ba ne.
Wannan ai yarinya ce 'yar albarka. Ta shigo gidan nan, ta mun wanke-wanke, ta mun shara, babu wani abun da nake yi. Kaga duk wanda ya auri wannan yarinya ai ya auri mace ta gari.
Gaskiya, gaskiya.
Allah ya mata haƙuri. Duk abin da zaka mata a rayuwa yana wahala ta nuna maka ɓacin ranta.
Insha Allah ne mata addu'ar za ta samu miji na gari.
Ita ce mace ta gari. Irin ta ya kamata a ce ɗa namiji ya aura.
Ai Umma kamar Anisa ce. Ita ma mutane ne ba su gama fahimtar ta ba. Amma Anisa da sannu Umma za ki gane ita ma mutuncinta da kuma karramawarta.
Ni fa gaba nake jiye maka. Gaba nake jiye maka. Wani yarinyar tun ma bata aure ka ba tana baka matsaloli, ina kuma da ta aure ka. Duk wanda ya ce baya son ka, ka ajiye shi ka nemi mai son ka ka aura. Ni fa a tunanina kenan.
Umma, da yawan lokaci mutane suna barin damar su ne. Amma matsawar soyayyar da ta fara da haka, to in Allah ya yarda akan yi dace a ita. Ni dai addu'ar da nake nema a gurin ki shine ki mini fatan alkhairi.
A cikin maka nake kullum, a cikin yi nake kullum, ina kan yi. Allah ka mana ƙarshen wannan abu.
Amin.
Amma ni dai abin da nake so a kawo ƙarshen wannan dambarwa, idan yi in bari bari. Ai ya fi sauƙi.
Insha Allah kuma ai yanzu ma ta ɗan fara canjawa Anisa. Ɗan dama dama ba kamar can baya ba.
Yaro yaro ne.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Amma gaskiya wallahi iska tana wahal da mai kayan kara.
Ƙwarai kuwa Anisa, a kan ki zan iya jure duk wahala.
Wai kai don Allah me yasa baka jin magana ta ne?
Ai ba laifina ba ne.
To laifin waye?
Laifin zuciyata ne da ta kasa haƙura da ke.
Auka kana tare da ƙaton aiki in faɗa maka.
Haka yake Anisa, ai duk abu mai daraja samun sa sai an sha fama.
Amma na san ka san cewa nema cikin neman haramun ne ko?
Ƙwarai kuwa Anisa, amma ni ban aikata haramun ba, kuma ba zan aikata shi akan ki ba.
To ni ta wani ke, ka yi ƙoƙari ka samu taka tun kafin dare ya yi maka.
Ke ba ta wani bace Anisa. Ke tawa ce.
Jin kai, na fahimci kwanan nan za ka fara kawo duka kwanda in baka gurin.
Duk abin da wahalar da ke wata rana zai ma sauƙi. Kuma duk abin da ya saka kuka wata rana zai baka dariya.
Za a yi ƙwace.
Gaskiya fa ni ba zan ɗaura nan naki ba. Ya kamata ki fito da mijin aure. Dan lokaci ba sakarai ba ne balle ya jira ki.
Haba Umma, har kin gaji da ni ne da kike korata?
Ba gajiya ne da ke ba Anisa. Duk uwa ta gari ba ta gaji da ɗanta ba bare har in kore ki. Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace. Kuma ta yaya zan riƙe amana da mahaifinku ya bar min ta hanyar danƙa ku a hannun mazaje na gari?
Ina nazari ne Umma, kin san mazan ne dole sai an yi nazari mai kyau.
Wannan yaron da yake zuwa wajen ki fa?
Ba na son shi, Umma. Kwata-kwata ba na son shi. Duk lokacin da na gan shi ma ni raina ƙara ɓaci yake.
Saboda me?
Saboda bai kwanta min a raina ba. Ni gaskiya ba na son wannan.
Duk wanda yake son ka ba abin wulaƙanta ba ne. Kar fa ki bi son zuciyarki ki yi abin da ba daidai ba.
Wanda nake so yana nan, kuma kwanan nan zan tare ki da kyakkyawan albishir.
Me yasa ba yanzu ba?
Umma, akwai abin da nake ɗan jira ne, amma zan sanar da ke insha Allah.
To Allah ya sa mu ji alheri.
Amin.
Zuciya ta kasa ta jure.
Ba ga Aina'u ba ne?
Na ganta.
Aina'u, zo. Zauna a nan. Na ce, ba ki gaya ma Anwar abin da yake faruwa ba ne? Ba ki gaya masa abin da nace ki gaya mishi ba?
Ai, wallahi na kasa faɗa masa ne.
Aina'u, ban gane kin kasa gaya mishi ba. Yanzu ne fa lokaci. Yanzu kike kan gaɓar za ki gaya masa koma me? Ki fito ki gaya masa, babu maganar kunya. Ki cire komai a cikin zuciyarki. Kin ji abin da na gaya miki? Insha Allahu muna da nasara. Tashi ki ɗau takalminki ki bi shi waje ki same shi. Kafin ya fita ki masa maganar nan, kar ki rage komai a cikin zuciyarki. Kin ji abin da na gaya miki? Kar fa ki gaya masa komai, ki fito ki gaya masa. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Anwar, ya kamata a ce ka duba irin kyautatawan da nake wa Inna da kuma irin alaƙar da ke tsakaninmu, duk da cewa tare muka taso tun muna yara.
Amma gaskiya Aina'u, ban gane wannan bayanin da yake min ba. Ya kamata ki min bayani dalla-dalla ta yadda zan gane.
Lokaci ya yi da ya kamata a rama wa kura aniyarta. Na gaji da dakon da na kasa saukewa. Dan na tabbata idan ka saurara za ka ji bugun zuciyata.
To tsaya Aina'u, na gaji da wannan shirman naki. Ko za ki iya faɗa min dalilin da yasa yake yawan zuwa gidanmu? Magana nake miki fa.
Anwar kenan. Ka gane sarai, sai dai kana buƙatar ƙarin bayani. Ina amfanin baɗi ba rai? Amfanin zunubi romo. Komai na duniya ana yin sa ne don ci gaba.
To tsaya Aina'u, na gaji da wannan shirman naki. Ko za ki faɗa min dalilin da yasa yake mannewa Inna? Me yasa yake zuwa gidanmu?
Saboda ina so in shiga zuciyar Inna.
To menene ribarki?
Ribata? Ribata? Mallakar ka.
To gaskiya Aina'u, kin faɗa jarabawa soyayya, kuma ina so ki faɗa miki ba ki taɓa samu na ba.
Ina ji a zuciyata ni ce kaddararka. Don Allah kar ka kore ni.
To bari na faɗa miki, daƙiƙi shi ke maimaita aji ko a makaranta. Don haka kar ki kasance daga cikin daƙiƙan da suke kasa bambance fari bare baƙi.
A kanka ni kurma ce, kuma ni makauniya ce. Ba na ji ba na gani. Son ka shi yake sarrafa zuciyata.
Zuciya ta kasa ta jure.
Ba ƙashi cikinta sai ta san garce.
Aisha.
Sadiq.
Wannan yake damun ki?
Don Allah ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye min komai.
Ban fahimce ki ba, Aisha.
Hankalina ya gaza kwanciya. Shin akwai wacce kake so ne ka aura? Ko kuma kake soyayya da ita a waje ban sani ba?
Aisha. Wannan wace irin magana ne kike gaya?
Ka yi haƙuri. Na rasa yadda zan yi ne. Na gaza ba wa zuciyata haƙuri.
Na fahimci damuwarki, kuma ki sani na daɗe da sanin matsalarki. Ina so ki sa a ranki, ni mutum ne wanda kwata-kwata ba ni da ra'ayin yin mata biyu. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki, ni naki ne.
Kalamanka sun sanyaya min zuciya, sun ƙara min ƙwarin gwiwa.
Kishi kumallon mata.
Kar ka ga laifina, domin kuwa halitta ce.
Haka ne.
Haka ma za ka ce? Tantama kake yi kenan.
Lalle na yadda mata game da kishi sai dai a barku.
Gaskiya ne, domin kishi shine cikakkiyar soyayya.
Au, wannan wurin ba za ta ƙare ba kenan.
Musamman a kanka ne, ban ƙi ban kwana.
Kin ga, to ya isa. Abin da nake so da ke, tunda yanzu dai kin fahimce ni kuma kin gane abin da nake nufi. Ki haƙuri ki tashi mu tafi ciki. Tashi mu. Mu je wasa na gaba zaki?
Ba dole ba, kula zan rinƙa yi da rayuwarka.
To waye uba? Ba ni ba ne?
A waje ke a cikin gida kuma?
Tana da mu. Aisha ta Sadiq.
Wai Kamal, har yanzu ba ku gama magana da Jibril ba ne akan
Wallahi ba mu gama ba har yanzu. Wallahi ba a ci. Wa alaikum salam. Ga mutumiyar ta aka ta wuce.
Mutuniya ta ko dai mutuniyar ka?
Kai dai ba za ka ce min baka san aina usan ka take.
Gaskiya ban yarda ba, domin da tana so na da ta faɗa min, kuma babu wata alaƙa da take tsakanin ni da ita.
To ai na ga kullum in ta zo wucewa in dai baka nan ba ta tsayawa ballantana ta gaishe ka.
A'a, kai ma fa namiji ne. Me yasa baka yi tunanin dan kai take tsaya ta gaisuwar ba?
A ni ai a siye nake, ka sani. Ba wanda bai san labarin soyayya ta da Hadiza ba. Kaga ku babu wata mace da za ta kawo min wani.
Gaskiya ne.
Ya kamata dai rana ɗaya ka cire domin aina wuce ga murmushin ka.
Wal kenan. Ka ga murmushi na? Ai wannan ranar har abada. Aina'u, ki sani ba ki taɓa samun wannan damar ba har abada.
Har abada. Har abada fa ka ce. Anwar, menene aibuna?
Babu, sai dai kin san so gaman jini ne ba gaman gambiza ba.
Ba zan iya fahimtar ka ba. Saboda son ka ba zai bar ni ba.
Ki yi haƙuri.
Ba zan iya fahimtar ka ba. Saboda zuciyata ba za ta bar ka ba.
Amma idan kika daure kika yi amfani da ita, zai zama miki waraka. Don haka kar ki karaya.
Ka tausaya wa zuciyarka. Na daɗe ina ƙaunar ka.
Ƙwarai kuwa, ga shi kin samo amsar ki ma, don haka kin ga tafiya.
Tabbas na san mata suna da kishi, amma ni sai nake ganin kamar matata ta fi kowace mace kishi a duniya.
Ba gaskiya ba ne.
Me yasa?
To ai matarka kawai ka sani, ka san mata wani?
Gaskiya ne. Awal, a gurinta na ƙara sallama al'amarin mata wajen kishi. Kuma na fuskanci duk duniya ba abin da suke mutuntawa fiye da kishi.
To ai baka sani ba ne. Suna mutunta shi, suna darajta shi, shi sa suka ba shi muhimmanci fiye da komai a rayuwarsu.
Kishi ba laifi ba ne Awal, amma sai dai idan yayi yawa yana zama hauka. Wannan rayuwar da kake gani, sau da dama abubuwan da kake gudu wallahi sai kaga ya dawo maka kanka. Ma'ana kai ta tsallake abu, kai ta tsere masa, amma sai ya dawo ya faru a kankin kanka. Kuma kana ji kana gani ba yanda za ka yi.
To ai abin da baka sani ba shine mantawa suke da cewa rayuwarmu ba a hannunmu take ba, a hannun Ubangiji take. Da rayuwa da mutuwa da duk wani abu da za ka yi a cikin rayuwarka ta duniya a rubuce ki fa, Allah ya riga ya rubuta. Za ka samu wasu matan ma tun da suka yi aure shekara da shekaru har su mutu ba za a mata kishiya ba. Amma wadda kuma an rubuta mata cewa sai an mata kishiya sai fa an yi. To shi sa kwata-kwata Rashin gane cewa rayuwar ba a hannunmu take ba shi sa suke tsoron yin wannan kishiyar, ba wani abu ne ba.
Wallahi haka suke. Aisha fa tunda ta yi mafarki shikenan ta tada hankalinta, wai ita kishiya take so.
Kishiyar? To ai ni ne kai wallahi kishiyar ma zan yi mata.
What?
Ƙwarai kuwa, sai na mata kishiyar.
Kai malam. Sunanka daban, sunana daban. Ra'ayinka daban, ra'ayina daban. Kar ka ƙara bana so. Kai?
Ok, to yanzu na gano ka. Yanzu na gano inda ka fita. Ashe kai ne ka bata dama ta zo ta zauna cikin gida ta yi shishiki ta yi abin da ta ga dama kana kallon ta. Ko?
Ni da mijin yayata. Nai
Ni ce ƙaddararta kuma ni ce abokiyar zamanta ko da kuwa ba ta so.
Anisa.
Sunana ne, kuma ina so ka sani yau zan bayyana wa duniya matsayinka a wajena.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta
Kin san me yake faɗa kuwa?
Na sani mana, menene a ciki? Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Magance ga kishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla
Ƙwarai kuwa, menene na magana? Ni ce ya kamata na zama a jikin wannan hoton, ba ke ba. Kuma ni ce ya kamata na zama a matsayin matar shi a wannan gidan, ba ke ba ce. Amma yanzu ma kar ki saki jiki. Domin a koda wani lokaci zan iya fitar da ke ni na shigo.
Nai kwaɗayin.
A'a. Anisa.
Anti?
Ke ce a gidan?
Ni ce.
Ai ina ɗaki na ji maganganu haka ƙasa-ƙasa. Shi ne na fito, ashe ke ce?
Ni ce. Ina nan ina tsara yadda zan rayu da farin ciki na ne.
Waye farin cikin ki, Anisa?
Mijinki.
What?
Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a namunce.